الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد نبينا أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, a wannan majalisi na ilimi, wanda babban malaminmu Dr. Abdullah Gadon Kai hafizahullahu ta'ala yake gabatar da wannan da tafsiri a irin wannan rana a kowane mako-mako. To muna roƙon Allah ya saka malam da alkhairi a bisa irin gudunmuwa da yake ba wa al'ummar musulmai. Kuma sanda malam zai gabatar da ni, ya gabatar da ni akan cewa ina cikin ko malamai ko wani abu. To wannan kunyan gaskiya ta sa, wannan kalmar ta sa na ji kunya sosai, domin ni ƙaramin ɗalibi ne daga cikin ɗaliban malam, wanda kusan sama da shekara 20 baya, alhamdulillah, muna tare da malam, muna kwankwaɗon ilimi daga wajensa. Muna roƙon Allah, Allah ya saka malam da alkhairi. Don haka abin da nake jin daɗi, ina gaban malamina, duk abin da zan gabatar, abin da na tuntuɓe ko kuskure, to insha Allah na san malam zai nabbahar da ni. Muna fatan Allah subhanahu wataala mana jagora wajen abin da za mu gabatar. Kamar yadda malam ya shimfiɗa a kan ƙasan Falastinu da kuma matsayinta a wajen musulmai, da kuma kaɗan daga cikin tarihin wannan yanki da kuma yadda musulunci har ya isa wannan yankin. To kusan ni abin da nake so ne taho, kamar yadda malam ya gabatar, an buɗe garin a shekara ta 15 hijiriya, shekara ta 15 aka musulunci ya shiga garin Falastinu. Bayan haka musulunci ya ci gaba da zama a garin har zuwa kusan ƙarshe-ƙarshen ƙarni na 5, wanda a wannan lokacin ne a Hurubus Salibiyya, Faransa a ƙarƙashin jagorancin Faransa, Faransa take jagorantar ƙasashen Turawa, take jagorantar Kiristocin duniya wajen ganin an murƙushe musulunci da musulmai, musamman a wannan yankin. Sun yi ta hamalat kala-kala, wanda daga ƙarshe dai suka samu nasarar karɓe a Baitul Maqdis, ina ga a shekara ta 497, ta ƙarshen ƙarni na 5 kenan. To, a wannan lokacin musulunci ya ƙara a Baitul Maqdis ya ƙara komawa hannun Kiristoci, ‘yan hamalatu salibiyya, ƙarƙashin jagorancin Faransa da wasu daga cikin manya-manyan batarik da babawat nasu. To, bayan musulunci, a bayan Kiristoci sun ƙwace Baitul Maqdis ko Masjidil Aqsa daga hannun musulmi a wannan lokacin, to sai ya zamto a duniyar musulunci ta shiga cikin wani irin yanayi, mummunan yanayi. Da a wannan yanayin, in ka karanta kissar yadda suka ƙwace Baitul Maqdis, suka ƙwace Qudus daga hannun musulmai, abun akwai abubuwan tashin hankali sosai. Ana magana sanda suka ringa kwarurrukan da suke garin, sanda suka ringa kwaran yadda jini na musulmai, an kashe dubban musulmai a wannan lokacin, wanda kuma musulunci ya shiga cikin raunin da bai taɓa shiga cikin irin wannan yanayin ba. Hatta Ibn Athir yana rubuta tarihi a wannan lokacin, har yake yana tsammanin cewa shi ne wanda zai rubuta tarihin musulunci na ƙarshe, domin yana ganin kamar a ƙiyama ce za ta tashi, musulunci ya riga ya gama, saboda irin tsananin bala'i da Kiristoci da irin ta'addanci da suka yi wajen yaƙan musulunci da musulmai a wannan zamanin, musamman a wannan yanki na garin Falastinu. To da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, bayan haka da ɗan kaɗan Allah ya azarta duniyar musulunci da manya-manyan malamai a irin su Imamul Ghazali, Hujjatul Islam Imamul Ghazali, wanda suka samar da madaris na tarbiyya, makarantu na tarbiyyan a musulmai, domin a ƙara raya musulunci a cikin zukatan musulmai, a ƙara dawo da mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda daga nan da aka samu irin madaris irin na su Abdulkadir Aljailani rahimahumullahu ta'ala, wanda bayan sa aka samu irin daga cikin ɗaliban makarantar da suka assasa, aka samu irin su Nuruddin Zanki, wanda suka tsaya wajen jihadi da gwagwarmaya wajen kwato Makdis. Daga baya bayan ya koma zuwa ga Allah, Salahuddin al-Ayyubi ya karɓi tuta, wanda sanadiyarsa ne ƙarƙashin jagorancinsa Allah subhanahu wa ta'ala Ya ƙara bayar da nasara, musulmi suka ƙara ƙwato Baitul Maqdis ƙarƙashin jagorancin wa? Salahuddin Al-Ayyubi. Kun ga wannan ya zo ne bayan a tsawon shekaru da aka yi ta ana tarbiyya, ana ƙara dawo da musulmai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ana shirye-shirye tsawon zaka ce rabin ƙarni, sama da shekara 50 tukunna. Su Imamu Al-Ghazali suka sanya wannan labina, amma kuma ba a ga nasara ba sai bayan wajen shekara 50 ko kace 60, 70, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da nasara ƙarƙashin jagorancin Salahuddin Al-Ayyubi. To tun daga wannan lokacin da aka kwato Baitul Maqdis a hannun Salibiyun, Kiristoci kenan ko, kusan Baitul Maqdis ya zauna a hannun musulmai har zuwa kusan ka ce a farko-farkon ƙarni na 20, da Baitul Maqdis yana hannun musulmai har zuwa wannan lokacin. To, abin da ya faru, kamar yadda masu bincike suke mayarwa, suka ce a shekara ta 1897, akwai wani mu'tamar da aka yi a garin Bal, wanda kamar conference ne haka aka yi, wanda wannan conference ɗin ya haɗa manya-manyan Yahudawa da manya-manyan mufakkirun nasu, masu tunani da masu nazarin halayyan su Yahudawa, wanda suke zaunawa su tsara wa Yahudawa yadda rayuwar za ta kasance. To su a gayyata a wannan taron, wanda a wannan taron ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin abin yana damun manya-manyan mufakkirun na Yahudawa, sai ya zamto tunaninsu a kowane lokaci ta yaya za su samar da matsugunni muwahhad, matsugunni guda ɗaya wanda zai haɗa dukkan Yahudawan duniya, ko kuma mu ce ta yaya za su samar da daula wacce zai zamto nan daular Yahudawa su suke jagorantanta, maimakon a ce a baya suna ƙarƙashin ƙasashe na daban-daban, wani ɓangaren sa yana kaza, wani ɓangaren sa a ba mu haɗa su a waje guda ɗaya. To wannan shine manufan samar da wannan shi wannan mu'tamar ɗin. To lokacin da suka kira shi mu'tamar ɗin, mu'tamar yake cewa abin da muke so shine nahnu huna likai nada al-hadar al-asas lil bait alladhi ya'wi al-umma al-yahudiyya. Yace ku sani, bayan ya tara manya-manyan Yahudawa na duniya na wannan lokacin, yace ku sani abin da ya sa muka haɗu a wannan wajen shine mu samar da wani gida guda ɗaya wanda zai tara dukkan Yahudawan duniya. An gane ko? Wannan kamar yadda muka faɗa, an yi wannan taron ne a shekara ta 1897. To tun da sun riga sun fitar da wannan shine manufansu, su tara Yahudawa a waje guda ɗaya, sai suka yi planning guda biyu. Aka ce planning da suka yi na farko shine ta yaya za mu ɗebo wannan Yahudawa daga ko'ina a duniya. An gane ko? Daga ko'ina a duniya domin mu samar musu da matsugunni guda ɗaya. Wanda wannan matsugunnin kuma za mu yi bayanin ta yaya aka zaɓi ƙasan Falastinu domin ya zamto ta zamto cewa ita ce wannan matsugunin da su shugabannin Yahudawa suka zaɓa. Za mu yi bayani nan gaba kaɗan. Da haka dai abin da nake so yanzu mu sani shi ne, kun ga Yahudawa da me ba su da ƙasa, Falastinu ba ƙasar su bace. An gane ko? A wace shekara aka fara tunanin kawo su Falastinu? Shi ne a shekara ta 1897. A wannan lokacin aka fara wannan tunanin. To don haka lokacin da suka yi wannan tunanin, sai suka sanya tsari kamar haka.
Tsari na farko shine ta yaya za su ke tunkuɗa mutanensu da kwaɗaitar da mutanensu wajen su baro tsibirin da suke, inda suke, ƙasashen da suke, domin su dawo ƙasan Falastinu. Da haka suka ringa yawo ƙasa-ƙasa suna kwaɗaitar da ‘yan uwansu cewa lallai su baro inda suke su zo ƙasan Falastinu, domin nan ne ƙasar su sabuwa wacce za a samar musu, wanda wannan abu ya zanto a matsayin sirri ne nasu ne Yahudawa. A bayan sun yi wannan, suna yawo suna ƙoƙarin jawo Yahudawa daga ko'ina a duniya, sai mataki na biyu, bayan sun gama haɗa mutanensu a wannan wajen, to ta yaya za su samar da shari'ar dauliya, ma'ana ta yaya ƙasashen duniya za su yarda da su a matsayin ƙasa. Da haka a wannan mutumar suka sanya filanin al'amura guda biyu. Na farko, ta yaya za su tara Yahudawa a yankin Palestine? Sannan abu na biyu, bayan sun tara su kuma, ta yaya ne ƙasashen duniya za su yarda da su a matsayin ƙasa? Da haka a wannan taron suka yi filanin ɗin waɗannan al'amuran guda biyu. To, a bayan sun yi haka, sai ya zamto kaga abin da rage musu mai aiki, sai suka fara aiki. To, da suka fara aikin, sun bi a hanyoyi wajen hanyoyi guda huɗu wajen ƙoƙarin jawo hankulan Yahudawa domin su dawo wannan yanki na Falastinu. Abu na farko, akwai tashji'ul hijra al-yahudiyya ila Falastin. Suna zaburar da mutanensu da kwaɗaita da su don cewa kowa ya dawo ƙasar Falastinu. Sannan abu na biyu, suna ƙoƙarin a tanzim na al'amuran Yahudawa. Kamar yadda muka yi bayani da Yahuda kun ga arabi sai tashi da yawa. To sai zamto suna ƙoƙarin yadda za su haɗa kansu. An gane? Ya zamto ba Yahudan Amerika yana da alaƙa da ba Yahudan Germany, na Germany yana da alaƙa da ba Yahudan a Ingila, ma'ana samar da dai wata lema wacce za ta haɗa Yahudawa gaba ki, ta yadda duk wani sabon saƙo idan ya shigo za a iya isarwa junan cikin sauƙi. Sai suka samar da wannan mazallar wacce ta haɗa Yahudawa. Baya da wannan, sai suka yi a fara sanya ɗan ba na ƙoƙarin bibiyan ƙasashe na duniya, manya-manyan ƙasashen duniya, wajen cewa ga manufarsu, ga abin da suke so. To, kafin haka, kaga wannan aikin da suka ɗauko babban aiki ne, kuma aiki irin wannan ba zai yi ba dole sai da kuɗi. Kuma a wannan lokacin zaka ce tattalin arzikin duniya tun wannan lokacin kusan yana hannun su Yahudawan, lil asaf. Da haka sai suka samar da wani banki, Albankul Yahudi, wanda manufan wannan bankin shine tara manya-manyan kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe. Idan aka tara wannan kuɗaɗen, na farko za su ke yawo ƙasashen duniya suna ɗebo mutanensu. An gane? Suna ɗebo mutanen suna kawo su ƙasar Falasɗin. Wani za a tarar da shi bayi da kuɗi, wani bayi da zai, to wannan banki na taimakon Yahudawa ne. Da haka suka ringa ɗebo mutanensu daga ko'ina a duniya suna kawo su yankin Falasɗinu. Kuma da suka zo suka fara a wani tsari haka na ƙoƙarin sayan filaye, an gane, da gidaje da gonakai a ƙasar Falasɗinu. Da haka suka ringa bin Falastinawa, tunda su da ba su fahimci, Falastinawa ba su fahimci me ake nufi ba, ba su fahimci me Yahudawa suka tsara ba. Sai suka ringa bin su ɗaya bayan ɗaya, kamar filin ka da za a saya miliyan 1 sai a kama miliyan 10. Kaga a matsayinka na wanda mai ƙaramin ƙarfi za ka yi me? Za ka sallama ka sayar. To haka suka ringa sayan filaye, an gane, a hankali, a hankali, a hankali. Kafin ka ce me, aka ce sai ga Yahudawa a wannan sayan filayen da suke zuwa shekara ta 1446, kamar yadda a Ingila ta fitar da hasashe ko kuma ƙididdiga cewa a har zuwa wannan lokacin, kaga ana sauran shekara ɗaya ko shekara 2 za a kafa daula ta Isra'ila. Abin da suka mallaka su Yahudawa a cikin garin Isra'ila na filaye bai fi kashi 1 cikin 7 ba. Duk da waɗannan manya-manyan kuɗaɗe da suka ringa zubawa, an gane, suna sayan ƙasashe, suna sayan filaye da gonakai da gidaje a ƙasar Falastinu da niyyar cewa za su kafa daula a wannan wajen, amma har wannan shekaran, sauran shekara 2 a kafa daula ta Isra'ila, iya abin da suka mallaka bai wuci ka ce kaso 7 a cikin 100 ba. To da haka a ita Ingila daman ita ta ringa jagoranta waɗannan al'amura. To bayan haka, bayan sun zo sun fara mallakan gidaje da filaye a ƙasan Falastinu kuma sun yi nisa a wajen haka. To bayan an yaƙin duniya na biyu, yaƙin duniya na farko da yaƙin duniya na biyu, to a wannan lokacin A Yahudawa sun taka rawar gani sosai don sun yi ta taimakon ƙasashen Turawa a wannan lokacin. To hakan sai ya sanya a su bayan an kammala yaƙin, ina ga a shekara ta 1907, sai ya zamto su Yahudawa sun samu goyon baya da yawa daga cikin manya-manyan ƙasashe na Turawa, musamman ƙasan Ingila sun samu goyon bayanta. To ita kuma Ingila, a kamar yadda ina ga a wannan shekara ta 1907 akwai prime minister su na wannan lokacin ya kira wani babban taro, wani gagarumin taro da aka yi. A ina ga wannan taron ya kira manya-manyan ƙasashen Turawa guda bakwai. Da ya kira su, sai yake gaya musu wani hatsarin da yake fuskantar su, yake fuskantar Turawa. Sai yake ce musu, ƙasashen mu na Turawa a yau mu muke jagorantar duniya. Suka ce eh, haka ne. Sai ce, amma ku sani a yau kuma muna cikin hatsari, domin hatsarin shine duk wani abin da ya sama zai me? Zai yi ƙasa. To yanzu dukkan alamu sun nuna cewa mun fara yin ina, mun fara me? Mun fara yin ƙasa. Dukkan alamu suna nuna cewa ƙasashen Turawa sun fara yin ƙasa. Don haka ya tambaye su, to yanzu me kuke gani? Shin za mu zauna a wannan yanayin har mu yi ƙasa, mu karye, mu ruguje, mu dawo tarihi, ko kuma a'a, kuna son mu ci gaba da zama a matsayin na sama a duniya kuma wanda muke jagorantar duniya gabaki ɗaya? Sai gabaki ɗaya suka ce, ai ba ma so mu faɗi, muna so mu ci gaba da jagorantar duniya. Sai to tun da ko haka ne, sai ya ɗauko map na ƙasashen Larabawa gabaki ɗaya, sai ya miƙa musu, ya miƙa wa jakadun waɗannan ƙasashe guda bakwai da ya gayyata wannan taron. Da ya miƙa musu sai yake cewa, to waɗannan ƙasashe da ko gani, ƙasashen Larabawa, min al-muhit ila al-khalij, ma'ana daga kamar ka ce daga Yaman, an gane ko, har zuwa a wannan Murtaniya, Nouakchott kenan ko Murtaniya, ma'ana wannan zirin ƙasashen Larabawan gabaki ɗaya. Sai ce ku sani waɗannan ƙasashen su ne sirru quwwatina wa sirru da'fina, su ne sirrin ƙarfinmu da kuma sirrin rauninmu. Don haka yanzu su waɗannan ƙasashen, yana nufin ƙasashen musulmai, suna cikin hali na rauni, suna cikin jahilci, suna cikin rarrabuwan kai, amma fa ku sani su gaba su suna sun mallaki dukkan wani sinadari ko dukkan wani dalili ko dukkan wani sababi na ci gaba. Daga ran da suka farka, an gane, daga wannan halin da suke ciki na jahilci da koma baya ta ɓangaren tattalin arziki da halin da rauni da suke fama da shi, daga ran da suka farka, an gane, to daga wannan lokacin mu kuma kashin mu ya ƙare. Da haka me abin da yake gaban mu? Abin da yake gaban mu shine mu yi iya aikin mu tukuru, mu ga cewa mun dan ƙofar da su, mun bar su a halin da suke ciki, domin idan suka motsa to mu mun ƙare. To da haka sai yake gaya musu, ya ce to idan kuwa kuna son a mu ci gaba da haka zama a matsayin jagorori, su kuma su ci gaba da zama a matsayin na ƙasa, ya ce to abin da ya kamata mu yi, ko kuma kafin ne ce ga musu, ce ku sani fa waɗannan mutanen suna da abubuwan da ya haɗa su. Na farko addinin su addini ne guda ɗaya, an gane ko, kuma galibin su mazhaba guda ɗaya suke, Ahlus sunna ne, tunda lokacin ba magana wani shi'a, shi'a ba ta wani ƙarfi ba, an gane ko. To da haka kusan zaka ce duk musulmai suna ƙarshen mazalla guda ɗaya, sannan kuma suna da yare guda ɗaya, wanda dukkan ƙasashen Larabawa duk wanda zai yi tafiya baya buƙatar ya ɗauki wanda zai mai tarzama, domin addinin su guda ɗaya, yaran su guda ɗaya. Mu kuma nan ƙasan Turawa kowace ƙasa da yaranta, ƙabilu daban-daban sun mana yawa, ba wani yare da yake haɗa mu. Sannan kuma a addini idan ka zo ga kashe-kashen ƙungiyoyi nasu wanda za ga yaƙi na tsakaninsu, ba sa ga mutu tsakanin waɗannan ƙungiyoyi na Kiristoci wanda su ne a waɗanda su ne a ƙasashen Turawa. Da haka sai to waɗannan kun ga suna da abubuwan da zai haɗa su na addini da yare, mu kuma ba mu da shi, wanda kuma wannan kamar ya daga cikin sinadarai na ƙarfi, sinadarai na cigaban kowace al'umma. Sai ce sannan kuma su waɗannan mutanen idan mun kula za mu ga sun yi iyaka da mu ta arewa, an gane ko, sannan kuma sun yi iyaka da Afirka ta kudu, sannan kuma za ga suna boda da Asiya, suna boda da yankin Hindu, kamar dai zaka ce suna tsakiyar duniya ne, an gane ko.
Sannan kuma baya da wannan, waɗannan ƙasashen su ne suke da dukkan wasu channel-channel na ruwa, wanda ta hanyar wani channel ɗin ruwan za su iya shaƙi duniya gaba ɗaya. Su suke da Babul Mandab, channel ne na ruwa, su suke da Kanatu Suez, ita ma haka, su suke da Maziqu Jabal Tariq, su suke da dukkan wasu manya-manyan channel na ruwa inda ake kaiwa da kawowa na jirage na duniya da komai, ta yadda duniya yake motsi, to yana hannunsu. Kaga in sun zo za su iya me? Za su iya tsaye da komai, za su iya tsaye da duniyar cak. Domin duk waɗannan wajajen suna me? Suna ƙarshen jagorancin Laraba. Sai ce waɗannan mutane abu ɗaya suke buƙata. An gane ko? Abu ɗaya suke buƙata domin su ci gaba, su zamto su suke juya duniya gaba ki ɗaya. Wannan al'amarin shine me? Shine su samu alƙiyada saliha, su samu jagoranci na gari. Da haka ƙalubalen da ke gaban mu, kar mu taɓa bari wani jagora mai kishin addini, mai kishin yankin Larabawa, an gane, ya hau kujerar mulki a waɗannan ƙasashe. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu kuma, idan har muna so mu ci gaba da zama a matsayin jagororin duniya, to waɗannan mutanen dole sai mun yi tunanin wani jiki na daban, wanda wannan jikin yana da manufa guda uku. Manufa na farko, kun ga mun yi magana ta su ƙasashen Larabawa, addini ɗaya ya haɗa su, yare ya haɗa su, kuma duk za ka ce a jere kamar suke, daga wannan ƙasa za ka faɗa wannan zuwa wannan zuwa wannan, duk babu wata ƙasa ta arna da ta raba, a haɗe ake. Sai suka ce to dole sai mun samar da wani gangan jiki na daban, wanda wannan gangan jikin aikinsa me? Ya raba tsakanin yammacin, ya raba tsakanin gabashin ƙasashen Larabawa da kudancinsu. Sai a zo tsakiya, sai a sanya a raba tsakanin ƙasashen, wanda kaga ada za ka iya motsawa daga nan zuwa nan ko ina. Suka ce to dole sai mun samar da wani gangan jiki na daban wanda ba su ba ne, wanda wannan gangan jikin kuma babban manufansa shine ya raba tsakanin ƙasashen tukuna na farko. Sannan abu na biyu, ya zamto wala'uhu lil garb, ya zamto yana biyayya ne wa ƙasashen Turawa, sai abin da muka ce yayi zai, an gane ko? Abu na uku kuma, ya zamto yu'arqilun nahda, ya zamto musu kamar wata ƙaya ko kuma wani alaƙaƙai wanda zai hana duk wani ci gaba a yankin. Kuma duk wani wanda zai motsi cikin ƙasashen Larabawan nan, to dama muna da wani jakada ko wakilin mu a area, ta yadda za mu iya motsawa cikin sauƙi mu murƙushe shi, mu ga bayansa. Maimakon a ce sai mun taso daga Turai mun zo mu yi wannan aikin, a'a, ba mu dasa musu wani jiki na daban wanda zai mana wannan aikin a wannan area. Haka aka yi wannan mu'tamar din, suka rabu cewa lallai sun rabu a waɗannan al'amuran guda uku. Za a samar da wani gangan jiki na daban wanda ke manufan ya raba ƙasashen Larabawa ko ƙasashen Musulmai. Sannan abu na biyu, ya zamto yana biyayya wa ƙasashen Turawa. Abu na uku kuma, ya zamto yani zai hana dukkan wani ci gaba ko kuma wani motsi da ƙasashen Larabawa za su yi domin su ga cewa sun ci gaba. Wannan shine manufan abin da, ko shine abin da suka cimma a wannan taron. To bayan ana cikin haka, sai ɗaya daga cikin jagororin Yahudawa na wannan zamani, bayan ya karanta wannan abin da aka fitar a wannan taron da aka yi, sai ce, "A to ai mu ya kamata, mu Yahudawa, mu ya kamata mu je mu nemi a ba mu wannan damar mu zamto mu ne wannan jism garin ɗin, mu ne wannan gangan jikin za zuwa dasa a cikin ƙasashen Larabawa. Kaga idan Turawan nan suka yarda da haka, to za mu samu goyon bayan su, kuma za su cewa maslahar su maslahar mu ce. Kamar yadda ba za su da taɓa su ba, to haka ba su da taɓa mu, domin sun san idan an taɓa mu an taɓa su ne." Da haka sai shi wannan Bayahude ya jagoranci tawaga ta Yahudawa, suka je suka samu wannan prime minister na ƙasar Ingila, suka gaya mai ga manufansu. To wannan abin da kuka yanke na cewa dole sai kun dasa wata ƙasa ko kuma wani gangan jiki da ba ƙasashen Larabawa, to me zai hana ku samu? An gane? Suka samu Ingila, Ingila ta yadda, suka bi ƙasashen Turawa na gaba ki suka yadda. To bayan sun yadda da cewa za a dasa wani gangan jiki na daban, to kun ga yanzu Yahuda abin da suke nema na cewa su samu me? Su samu ƙasa inda za su zauna, burinsu ya me? Burinsu ya cika. Su ma Turawan yamma burinsu na cewa a samar da wani alaƙa a cikin a duniyar musulunci wanda zai hana ruwa gudu a ƙasashen musulunci, su ma me? Burinsu ya cika. To da haka sai aka yi me? Sai aka yi yarjejeniya cewa mun yadda Za a kafa daula ta Isra'ila a yankin Falastinu, domin wannan wajen shine inda ya dace da manufan da suke so su dasa, abin da suke su dasa ne yaƙa musulunci da musulmai. To kun je da aka fara samar da ɗan bana kafa ƙasan Isra'il, wanda abin ya kasance kamar da muka faɗa a shekara ta 1907. To bayan haka da 'yan shekaru kaɗan aka ci gaba da tsare-tsare ta ƙarƙashin ƙasa. A su kuma Yahudawa dama suna tunkuɗa mutanensu cewa a yi hijira a dawo ƙasar Falastinu, ga inda muke hasashen za mu kafa daula. Ana ta yin wannan, ana ta suna tunkuɗa musu kuɗaɗe, kuma suna ƙoƙarin tsara kansu. To ana nan bayan haka da 'yan shekaru, ina ga a shekara ta 1916 sai ga wani bazata da ministan harkokin waje na Ingila ya yi wa duniyar musulunci gaba ɗaya. Shi ne me? Shi ne ya fito baina ashiyatin wa duhaha, ya yi wa Yahudawa alkawarin cewa za a kafa musu daula a ƙasan Falastinu. Wanda wannan shi na kira da wa'adu Balfour kenan ko? Alkawarin da James Balfour ya yi wa Yahudawa na kafa daula ta Isra'ila a ƙasan Falastinu kenan. Eh, dama ai kaga an riga an gama shiryawa cewa za mu kafa. To shi kuma sai ya fito, sai alkawarin ya fito da abun. Wanda a khitab ɗin da ya a wannan lokacin yake cewa, ina so na kawo muku maganan da ya yi, speech ɗin da ya a wannan lokacin.
Wato idan yan uwa za su lura, shi yasa babu wani abun mamaki tana fara yaƙin nan Amerika su ce tana goyon bayan Isra'ila.
Na'am. Sosai.
Saboda kafuwar Isra'ila, zaman Isra'ila, ƙarfin Isra'ila zai taimaka musu wajen yaƙar ƙasashen musulmin da suke kewaye da su. Wannan ya shafi dukkan su Urdun, su Misra, har Masar suna da boda ita Palestine. Ya kafuwar su a wannan wuri, ai sun kafu ne don munafurci irin na Bayahude. Su ga me ake a ƙasashen musulunci, sannan ko hari za su kawo ko kisa ko me za su yi, samu dama.
Na'am. Yawa. To a wannan a ranar 2 ga watan Fabrairu shekara ta 1917, shi wannan ministan harkokin waje na Ingila Balfour ya fito ya gaya wa duniya sarahatan ga abin da suke shiri. Shi ne yake gaya musu cewa a lokacin yake magana, ya ce inna hukumata jalalatul malik tanzuru bi ainil atafi ila ta'sisi watan qaumi li sha'bil yahudi. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce lallai a hukuma ta sarauniya, sarauniyar Ingila kenan, tana kallo da ido na tausayi dangane da samar da ƙasa wa Yahudawa, ƙasa wa al'umman Yahudawa. Da haka wa sanabzulu juhdana li tashili tahqiq hadhihi al-ghaya. Mu kuma za mu yi dukkan abu mai yiwuwa wajen tabbatar da haka. Tunda malika sarauniya ta yadda a kafa, to mu ko za mu yi duk abu mai yiwuwa wajen kafa wannan daula ta Isra'ila. An gane ko? To wannan shine alƙawari na farko wanda ya fara fitowa na cewa ita Ingila za ta shigo, a Ingila za ta taimaka wa Yahuda wajen kafa daula ta Isra'ila. Wanda bayan haka ina ga da 'yan watanni Ingila sai ta garzayo ta taho ta zo ta kame a yankin Falasɗinu, ta shigo a matsayin mai mulkin mallaka. Ana yin wannan space ɗin da 'yan kaɗan da 'yan kwana 'yan watanni kaɗan, Ingila ta zo ta mamaye wannan yankin gaba ɗaya. To bayan ta mamaye, kar ku manta mun abin da muka faɗa cewa daman Yahudawa kuma a yankin kuɗinsu sun yi ta zuwa, sun yi irin riga malam masallaci, sun zo sun fara taruwa a yanki na Falasɗinu. To ga Ingila ita ma yanzu ta shigo, sai ta dinga ƙarfafa su. An gane ko? Ta dinga ƙarfafa su da kuɗi da makamai da dukkan abin da suke buƙata saboda cimma wannan manufa tasu.
Da haka suka ringa siyan ƙasashe, ƙasa, suka ringa siyan gidaje da filaye domin dai su ga sun mallaki kaso. Baya da sun gama wannan abun, sun tsara, sai ya zamto to suna da ƙalubale guda ɗaya wajen tabbatuwar ita wannan daula ta Isra'il. Me ƙalubalen? Shine lokacin akwai ragowa ta akwai sauran ragowar daula Usmaniya, akwai sauran ragowar jagoranci na musulunci wanda wani lokacin da ƙasan Turkiya. A lokacin wanda yake jagoranta shine Abdulhamid Athani. Muka ce to yanzu, sai suka ce to yanzu ya za mu yi, ba mu je mu nemi haɗin kansa, domin kar sai mun zo mun yi nisa, su kuma sai su mai da hannu agogo baya. Da haka sai aka tura wasu tawaga ta Yahudawa zuwa su je su samu Abdulhamid Athani. Sanda suka je suka same shi, to lokacin gaskiya duniyar musulunci tana cikin wani irin yanayi, halin rauni sosai. Sai suka kai mai cin hanci, suka ce abin da muke buƙata a ga naira miliyan 133, lera kuɗin Ingila. Lokacin wannan kuɗin ana sana'anta shi da zinare, kuɗin zinare na Ingila miliyan 133. Da haka suka ce dukkan bashin da ake bin daula Usmaniya, za mu biya maka wannan bashin, ga wannan kuɗin ka riƙe ka biya wa kanka bashi. Shine kuma adadin kuɗin daman da ake bin su bashi. Kun ga sun biya bashin da ake bin wannan daula. Sannan abu na biyu kuma ga wata lera miliyan 120, su kuma abin da za a yi, za a gina ƙarfin soja, an gane ko? Sannan kuma ga lera miliyan 33, wannan kuma a riƙe a ɗan sa aljihu domin a ɗan ƙara inganta a tattalin arziki da sauransu. Suka kawo cin hanci da zimban me ya lamunce musu abin da suke nema na ya yarda a kafa wa Yahudawa ƙasa, a kafa wa Yahudawa ƙasa a garin Falastini, daula a ƙasan Falastini. Aka ce sanda shugaban Yahudawa na shugaban wannan tawagan yana gama faɗan wannan magana, Abdulhamid Athani, Allah ya ƙara mai rahama, aka ce kaki ya tofa a fuskan shi. Aka ce kaki ya tofa a fuskan wannan Bayahuda. Ya ce ka gaya wa shugabanku da ya turo ka wajena, ku riƙe miliyoyin kuɗi da kuka mallaka, ku riƙe su. Ya ce amma matuƙar ina kan mulki.